Kuma na ji daɗi da kun ka baro waccan tahiyar, kun ka dawo tahiyar Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau. Tahiya ce duk tamu ta jam'iyyar APC, duk abu guda ne, amma kana da ra'ayin da za ka ga wanga gidan abun da yaka yi, to za ka iya baro wancan inda kake ka dawo nan. To muna samun irin wannan ƙaruwar sosai sosai.
Kuma yana muku godiya, kuma yana jinjina muku da wani ƙoƙari da kun yi na ganin cewa shi ya cancanta ku dawo gare shi. To shi ya anshe ku 100% kuma zai taya da ku, kuma duk abun da ya kamata na taimakawa zai taimaka muku insha Allah.
Kyautatawa na ɗaya daga cikin jigajigan abubuwan da ke sa jama'a su yi tururuwa zuwa gidan manya-manyan 'yan siyasa da ƙanana. Hakan ne ya sa gungun taron mata, maza, matasa suka ga yiwuwa tare da ganin cancantar barin siyasar gidan Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani, suka koma tafiyar siyasar gidan Honorable Shehu Isa Barden Gusau. Taron wanda ya gudana a unguwar Bakin Silma da ke Gusau, jihar Zamfara. Taron dai ya samu halartar manyan 'yan siyasa da ɗaukacin al'umma maga'isa na siyasar jam'iyyar APC, wanda suka gudanar da jawabai mabambanta a lokacin taron. Matan dai sun bayyana goyon bayansu da tabbacin cewa za su ba da gudunmuwar da ta dace domin ganin nasarar jam'iyyar APC da Shehu Isa Barden Gusau baki ɗaya. Ga dai yadda shi wannan taro ya kasance a unguwar Bakin Silma da ke garin Gusau, jihar Zamfara.
Da ganin wannan taro, don abun da ma ba mu zata ba ne, mu ga abun har ya wuce haka nan. To da yadda Ubangiji Allah, alheran Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau bayyananni ne, domin duk wanda annan yankin ga siyasa ta matasa ya san yadda Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau ya taimakon matasa. Ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. To ina muku albishir din cewa matasa duk yau abun da Shehu da Ubangiji Allah za mu jajirce mu yi tsaye, za mu gabatar da ku. Ni dai ɓangare na na matasa, human leader ita adda wannan hurumin na mata, amma ni dai zan jajirce ga matasa. Da yadda Ubangiji Allah zan kai ku ku gana da shi, kuma na tabbatar zai taimake ku yadda ba ku zata ba. Kuma na ji daɗi da kun ka baro waccan tahiyar, kun ka dawo tahiyar Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau. Tahiya ce duk tamu ta jam'iyyar APC, duk abu guda ne, amma kana da ra'ayin da za ka ga wanga gidan abun da yaka yi, to za ka iya baro wancan inda kake ka dawo nan. To muna samun irin wannan ƙaruwar sosai sosai. Da yake akwai ɓata gurbi waɗanda na bar gidanmu, da sun ka bar gidanmu suna tunanin barin gidanmu wani abu ne. To barin gidanmu sai ya zama alheri gare mu. Barin gidan da sun kai namu ya zama alheri gare mu, da yake su ba son su ga al'umma ciki, sun kankana wuri, su komi sun yi son a ce su ɗaya ka yi. To alhamdulillah, yanzu shigowa wasu ga gidanmu ya bunƙasa, mutane na ta ruguguwar shigowa. To muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ma wannan gida ɗaukaka, Allah ya ƙara mai daraja. Shi ko Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau, wannan kujera da yaka nema, Allah ka bashi ita cikin sauƙi, domin in Allah ya bashi, ba shi ɗaya yabba ba, ya ba al'umma. Don yadda yaka ɗawainiya da al'umma, yaka ɗawainiya da musulunci da musulmai, mu mun sani ba mu taɓa kai mai koke ba na wani marasa lahiya, ko mu ce ga wani masallaci yana buƙatar gyara, ko ga shiya ana buƙatar abu kaza. To shi mutum ne wanda har son yake ya ji ka kawo mai wannan koken. To da yadda Ubangiji Allah, mun muku alkawali za mu riƙe ku hannu biyu 100%. Za a yi tahiya da ku ta amana, kuma ku muna alkawalin za ku yi tahiya da mu ta amana, in yi in bari bari. To da yadda Ubangiji Allah, mun zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya, kuma za ku gani, za ku tabbatar da yadda Allah. Allah ka ba mu sa'a.
Harka ta zo, in ka ga mata, ka ga samari, to akwai nasara gare ta. Ko ka da mu zaɓe da an kai mu, mun san mata ne da samari sun kashe mu, amma dai ga su kuma sun dawo ga tahiyar Barde, mun san akwai nasara. So kamar da shugaban ku ta ce, in ana yi da ku za ku yi da mu, to Barde ya ce in shaida muku shi yana yi da ku.
Kuma yana tare da ku, yana ne yana kallon ku live. Wannan bidiyo da ake yi live yake, yana kallon mu. Ya ce a shaida muku yana yi da ku, kuma yana ba ku hankuri, dan ya so a ce yana wurin nan yanzu, amma yanzu haka suna kan hanya daga Abuja zuwa Kaduna da shi da minista. Gobe za su shigo Gusau, kuma ya tabbatar mana in Allah ya so shigo zai ba da lokaci a yi zama da ku shugabannin ku da na samari. Ya tabbatar da wannan. So sauran bayanan da zan yi shi a ciki fi ya riga ya yi shi ta mata faɗa. Akwai programs da nashi da na party, kuma ya tabbatar da cewa za ku shigo ciki kuma za a yi da ku. Sannan ya ce ka ya zauna da ku, ɓangaren mata ya ba ku naira 100,000 ku sha ruwa da ku, ɓangaren samari 100,000 ku sha ruwa. Kuma yana muku godiya, kuma yana jinjina muku da wani ƙoƙari da kun yi na ganin cewa shi ya cancanta ku dawo gare shi. To shi ya anshe ku 100% kuma zai taya da ku, kuma duk abun da ya kamata na taimakawa zai taimaka muku insha Allah. To muna godiya, Allah salamu, assalamu alaikum.
Alhaji Bello Minista, Honorable Abba Bashir, Honorable Ibrahim Fili, sai kuma jajirtacce sarkin yaƙi, ɗan gwagwarmaya, wanda in ya ce zai yi, zai yi, idan ya samu ya ce mai za mu yi, shugaban tahiya na matasa na gidan Barde, wato Nasiru a Cikifi, muna muka barka da zuwa. Sai woman leader ce Adnan, Hajiya Fatima Hassan, ke ma muna miki barka da zuwa, da fatan kun zo lafiya.
Zuwanta. Mu dai abin da muke so, mu dai mata ne, kuma idan an ce ana yi da mu, mu ma muna yi, saboda waccan tahiyai tun daga kan APC har aka dawo PDP ba abin da ba a yi da mu ba. Za a sa mu mu bi gida-gida mu faɗakar da mata, mu nuna masu ga jam'iyyar da za su yi mawa kuma su yi mata. Ƙarshe idan aka zo aka ba da tallafi ba a ba mu, sai dai su ba na kusa da su, ɗiyansu da 'yan uwansu da matansu, mu kuma an ban mu waje guda. To shi yasa muka ce in dai za a riƙa yi, a riƙa ware ba a ba mu, to za mu ja jikinmu mu ja baya. Su ma sun sani, su da yanzu suka ce lallai sun san an mana ba daidai ba, amma yanzu za a gyara. To muna murna, insha Allahu za mu bi Shehu Ahmad Idris Barde bi iznillahi. Inda ya bi nan za mu bi, in an yi da mu za mu yi, insha Allahu ba za mu ba shi kunya ba. Kuma bi iznillahi sai ya ga gudunmawar da za mu ba shi 100%. Don ko ɗazu da suka yi magana na bi mata na gaya masu, sun ce ba su son waccan tahiyar. Na ce bi iznillahi ba irin waccan ba ce, wannan daban ce, dan shi mutum ɗaya ne, in ya ce zai yi zai yi, in ya ce ba zai yi ba ba zai yi ba. To sun ce insha Allahu su ma za su bi, kuma za su ga irin gudunmawar da za a ba su. Muna tare da shi, ba gudu ba ja da baya insha Allah. Wa alaikum.
To insha Allahu duk abin da ya dace za mu yi shi. Mu nan ne da haka gani mu isko jagoran mu, mu a jagora. Wallahi tallahi wa'anda ba sani ba, jiya an ya kirkiri wannan abu. Lokacin da sarki ya kira ni ya ce min ga wani nan ne ya haitar da abun nan ne, ba abun da ya ce a je a ga a ciki a dai ga wani. To tun dan wurin mun ka fara gano za a yi tahiya da mu, domin mi mu sananni ne, mu yi tahiya gidan yanzu only, ba ce mutunci ba, ba komi ba, an dai baro can ne saboda mu yi tunanin Barde zai muna abun da ya dace, zai taimake mu, zai mu taimaki uwayenmu ga sunan, domin iya gwargwado, iya gwargwado bayan Allah ga suna ba da gudunmawa bayar tafiyan nan. Ku diba ku gani wa'annan jagorori, wallahi ba maganar wasa ba. A zaɓen ga da an kai 2029 ga, wallahi akwai wa'anda gida gida suka lankwasa suna bubbugawa, suna yato al'umma su yi to su zaɓi gwamnati, sun ba da gudunmawoyinsu. To sannan abin da muka ƙara gani, mu ba da ne don mu ba, a muna yi ne don al'umma da uwayenmu ma na gaba da ƙannenmu da kowa. Domin mi wannan jagora shi bai shi wanga jagora kowa nashi bai da zaɓi, duk wanda ya zo za a yi da shi. Kuma sannan ne ga jagora na ya gaya mana sufa a ciki, duk abin da ya dace shi muka kallo. Ganin ku nan wurin, wallahi mu abin da muka ɗauka muna tare da Bardan Gusau. Fatan mu dai Da muka ƙara dibawa, mun ba da haɗin kai, duk da wani abu ne ya zo ƙarece, ba lokaci, abubuwa su yi yawa. Sannan ne kun zo da wuri, da al'umma wasu da yawa ba su ma da zuwa ba domin suna da yawa. Fatan mu ne a riƙa mu, sannan za mu ba da gudunmuwar mu wallahi, babu ba dare babu rana. Sannan kalmar Bardan Gusau ta cewa tsoron Bardan Gusau, ba tsoron bace ta cin mutunci, a tsorace wadda 'yan muna yi mu muna yi da an da su fa ya shiga mun bi bayanai, babu sauyi, nasara mu kallo. Don Allah, don Allah a riƙa mu, don Allah ga uwayenmu nan ne, wallahi mu sananni ne cikin tahiyar ga, kuma wallahi Barde ya san darajar al'umma. Za mu yi shi wallahi, ba cin mutunci ba, ba komi ba. Mu dai hankalinmu ya kwanta da Bardan Gusau bisa da domin ba da gudunmuwa mu ta ko'ina, fati guda ne, kuma insha Allah za mu yi iya ƙoƙarin mu da abun mu da lokacin mu, ko a mu da ya kai da ya kai, wallahi tallahi mun kai. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
Shugaban ƙungiyar gidan mai gidanmu Honorable Shehu Isa Barden Gusau, Alhaji Lawali Dan Atu, da kai da sauran membobinka da kuma 'yan social media, muna muku barka da zuwa. To, ko da ma abun da dai zance, mai girma ciyaman ina ya riga dai ya ce komi, amma zan dan ce wani abu game da abubuwan da ya gayi na wannan tafiya tamu. Kamar yadda kun ka sani, mu ne mun kai tahiyar Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace tun muna PDP, tun kayan mai girma minista Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kafin ya baro PDP ya dawo APC, muna yayata Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Sanadiyar mu duk jihar Zamfara mu ne mun ka fara mai buki, wanda sanadiyar bukin na an ka sa aka kama shi, tsohon gwamnati mai ci ga wannan ƙasa ga ido. Ni kai na lokacin ya mai alkawali wanda ba sai na ga ko alkawalin miyan ba, haka ya ta yawo da hankali. Da ƙarshe dai abun nan ne hannun hankura ni ban ma Allah. To, kamar yadda kun ka sani, an dawo ana ta tahiyar da mu, muna ta gwagwarmaya koyaushe, duk abun da za a yi bakin silma mu ka yin komi, duk inda za a muna zuwa ko ina, lungu da saƙo. Don lokacin mai girma minista, akwai lokacin da ya taɓa wucewa ya ce shin wai ina tafiyar yanzu Shehu Dan Fulani. Amma haka kwanaki an yi taro Kaduna da ni da sauran chairman ina da membobi na, ba wanda an kira an kaje taron nan da shi Kaduna, haka an ka kwashe wasu an kaje su. To, don irin rashin adalcin da ba a muna, mun ga duk abun da za a yi ba a taimakon 'yan uwanmu mata da yannanmu da uwayenmu, ba a taimakon su. Ana ji suna ji suna gani, lungu da saƙo, ran zaɓe runhar zaɓe sun tsaya sun yi ƙura a daka, sun yi haɗa, sun yi mito asuba suke haka har an ka tashi ran zaɓe, haka an haƙirga an haga APC ta kawo wannan runha ta bakin silma. Don haka ba abun da an kamuna mu kuma mun haga bai yiwuwa mu zo mu ta sai da yancin mu. Yan uwanmu suna ganin kamar ana ba mu kuɗaɗe muna riƙewa, ana taimakon mu, ba mu taimakon su. Mun ga ce to mu dai gaskiya za mu yadda ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Don haka mu yanzu mun dawo ga wagga tafiyar don muna tunanin insha Allahu za a muna adalci, kamar irin yadda mu ga Honorable Shehu Isa Bardan Gusau yana taimakon al'umma. Mun sha gani yana taimakon waɗanda ba su da, sannan kuma yana taimakon waɗanda ka neman za su yi karatu ba su da halin yi. Mun sha gani yana kai su wasu university, wasu kuma suna son su HND ba su da dama, wasu kuma suna son su yi diploma, haka wasu suna son su zana jarabawa SSCE, amma saboda uwayensu ba su da halin da za su taimaka musu, haka sun kai hankuri. Honorable Shehu Isa Barde ya zo ya tallafa musu, ya taimaka musu domin sun ka cika nasu kuduri. Don haka muna godiya ga irin wanga halaccin da mun haga an zo an karrama mu na za mu yi wannan tafiya. Mu dai fatan mu, don Allah muna so a riƙe mu tsakani da Allah. Idan har an ka riƙe mu tsakani da Allah ga wagga tahiyar, insha Allahu za ku ga irin gudunmuwar da za mu bayar. Lungu da saƙo za mu shiga domin yaɗa manufatai. Sannan daga cikin wa'annan mata da kuka gani, wallahi ina shaida muku, akalla muna da chair lady ta kai kwara biyar, wadda duk ƙarƙashinta akwai mace sama ga 150. Wasu ma yanzu haka ba su zo ba saboda ana cikin yin abun ne, an zo yin abun da ƙurarren lokaci. Don haka.
Insha Allah idan ya buƙata za mu zo lokacin da za mu kawo mai su gaba ɗaya gansu. Sannan daga ciki akwai waɗanda sun kai tahiyar PDP gwamnati mai ci a halin yanzu, mata an wahala da su, sun zaɓi mai girma gwamna mai ci yanzu, amma saboda ba a taimaka musu ba, su ma sun ji suna sha'awar wannan tafiyar, domin mun zo mun gaya musu cewa tahiya ce ta adalci, tahiya ce ta taimakon al'umma, tahiya ce ta jin kai. Don haka sun ka ce sun amince idan har Honorable zai zo Shehu Isa Barde ya musu wanka, sun amince za su zo su yi wanka domin sun yadda da irin abubuwan da muka gaya musu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan tsaya a nan domin mayan bakinmu suna nan a zazzaune. Duk da ba lokaci, zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mun komo jam'iyyar Shehu Isa. Gwagwalmaya ba wadda mu sha ba cikin wannan lungu na jam'iyyar APC da PDP. Kuma da izinin Allah, ranar jiwa ƙuri'a mu ka hitowa tun 2 na dare sai mun kawo wannan runwa ta bakin silma. Kuma ina tsammanin duk wanda annan yana da ƙuri'a, mu ka kawo runwa. Hitina ba wadda ba a yi da mu ba, an buge mu, an ɓace mu, mun dai ɗoka muna nan bisa bakanmu. Allah ya taimaka, Allah ya cishe shi.
Assalamu alaikum. Gaskiya hakika na ji daɗin ganin wannan mutane da na gani haka, ba ma adadi zan ce. To muna godiya, muna godiya da irin karrama mu da kuka yi a matsayin mu a masu wakiltar mai daraja sanatan gobe insha Allahu. In Allah yadda kun zo gida wanda za a riƙa ku, kuma za ku ga cewa akwai bambanci akan tahiyar da kun kai. Insha Allahu ta'ala. Kuma akwai wasu programs da attahe wayanda za mu gabatar insha Allahu. Za a neme ku a koyaushe da ku da 'ya'yanku, ma'ana 'ya'yanmu baki ɗaya. Don Shehu Isa Barde mai son ci gaban tahiyar mu ne ga baki ɗaya, ba ku kaɗai ba, ba mu kaɗai ba, da al'umma gaba ɗaya. Insha Allahu za mu neme ku, kuma in Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin neman kun kawo kukanku, kuma za a share muku kuka insha Allahu. In Allah ya yarda za ku saurari abin da zai biyo baya. Kuma kwanakin nan insha Allahu ba da daɗewa ba akwai programs da za mu gudanar na 'yan mata wanda za mu, in iyaye mata ba za su iya ba, za mu sa su kawo 'ya'yansu, za a koyar da su sana'o'i kala daban-daban insha Allahu. To daga ƙarshe dai muna godiya kuma muna kyakkyawan fatan alkhairi gare mu baki ɗaya. Allah ya ida mana nufi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.